Kuma ya kawo take away ana bayarwa a masallacin Ka'aba, ana bayarwa. Shekarun baya ɗan da yawa haka da muke zuwa zaka gan shi. To wannan abin da sai nake so a nuna muku, kuna talauci, ku yi haƙuri da talauci. Akwai lafiya, ku ce masha Allah. Akwai addini, masha Allah. Yanzu shi Allah abin da yake magana ko kuma ake magana da mutane, duk garin da ba sa addini, babu ilimin addini, ba addini, to gari shine ƙauye. Amma duk garin da ake da addini, ake addini, ba ƙauye ba ne. Kuna gane karatun? Kuma gari, kowane birni sai ya fara zama ƙauye kafin ya zama biddul harbi kenan, wato sai ya zama birni kafin sai ya zama ƙauye kafin ya zama birni. Ana gane wannan ko? To don wannan ni'imomin abin da Allah ya mana, duk kunci da kuke ciki mata, ku yi haƙuri, ku yi ma mazajen ku biyayya. Baki samu arziki a duniya ba, me zai sa ba za ki yi wayo ba kuma ki nemi lahira? Amma wata ba lahiran ba duniyan. Wannan shine ake kira 2-0. Kun gane? Ai mai wayo ga duniyan ga lahiran. Tunda ba a ce wai sai mai kuɗi ne zai nemi lahira ba, ba a ce sai talaka ba ne za ta nemi lahira ba, ba a ce sai malama ba ne za ta nemi lahira ba. A'a, lahira kowa ya nema. Da wanda duk aka rubuta mishi alƙalamin, wato aka rubuta mishi awwalu ma yajibu alal mukallif, lokacin da aka rubuta mishi alƙalami na rubutu cewa ya balaga, to kawai ya nemi lahira. Kun gane? Allah ya ba mu ikon neman lahira. Neman lahiran shine ima miji biyayya, a ima miji abin da yake so, a bar kuma abin da baya so. Kuma ko miji ya ce ki fita babu lullubi, wanda ya halicci mijinki shine ya ce a yi lullubi, sai ki lullubi. In miji ya ce ba damuwa, ni matana ba komai, we can free anytime, kina iya yin magana da kowaye ko ba komai. Allah da ya halicce mijin, ya halicce ki, shine ya faɗa dokoki. Kun gane ko? In ka ce mata ke kina ganin kowane lokaci ke kina ganin kina da kuɗi zaki fita a gidan mijinki ba da izini ba, to Allah da ya halicce ki, ya halicci mijinki, ya halicci kuɗi, ya halicci arziki kuma, shine ya ce in zaki fita ki nemi izinin mai gidanki. Amma bambancin in mai gidanki ya ce ya baki kowane lokaci kike so ki fita, in dai ba wajen da ba wajen halal ki je, to wannan babu laifi, kina iya fita kowane lokaci, amma sai da izinin mai gida. Kuna gane wannan karatu? Allah ya muku albarka. Shine amfanin ilimi fa, ba wai a tara ilimin ba kuma ba kwa zaman aure, ma'ana ba kwa yi ma mazaje biyayya, a dinga ma miji kallon, wato kallon banza, ko a dinga ma miji irin kallon renin nan. Ko akwai matan da in ta iya karatu, ta iya izu ɗaya, to in mijinta bai iya karatu ba, rena shi take yi. Eh, ba a haka, ba kyau. Ko mijinki bai iya a ba, ba a rena shi. Ki ba shi girma kaman babba, kaman chief imam, haka zaki ba shi girma. Ina fata an gane. Mijinki yana da daraja sosai a zuri'arki. Idan miji ya aure ki, babu wanda ya fi shi daraja kuma, saboda hurumin da Allah ya bashi, ya bashi ƙarfin wato iko a kanki. Kuna gane karatun ko? Allah ya muku albarka.